Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Hafizu ba wanda aka fi sani da Official. A yau shirar tamu ta bakin titi za ta fara ne da labari. A ka kaddara cewa kai ne kai shekara 30 kana tare da iyayenka, kuma kana da tabbacin cewa wa'annan ɗin iyayenka ne. Kwatsam sai ka shiga wata makaranta, da ka shiga makarantar sai aka zo ana neman, ko kuma in ce ana cigiyar ɗan wani shugaban ƙasa da ya ɓata. Amma kuma ba su san shi ba sai sun ɗora ɗan yatsansu sun tabbatar da cewar jinin wannan shugaban ƙasa ne. Ana zuwa kan hannunka sai aka ɗora aka ga yayi daidai da wanda ake nema. Sai shugaban ƙasa ya nemi cewa a taho da kai kuma ka shiga ka zama cikin family. Za ka yadda ka bi tawagar shugaban ƙasa ko kuma a'a za ka tsaya ka ɗan ci gaba da karɓar kwakwar da kuke ɗan kwakwarawa a cikin gida?
A ba zan bi shi ba, saboda sakamakon ga iyayena wacce ba kwana ba ne, ba zan bi shi ba.
An fa gwada an ga jinin kai ma jinin shugaban ƙasa ne.
A wannan gwajin su ne, ga inda aka haife ta ina hankane, ga ubana ga uwata sun rene sun ban tarbiyya, ni ga sha ba zan bi su ba.
Anya anya kuwa ka ga tawagar shugaban ƙasa ko a ce gwamna ne?
Wallahi ba zan bi su ba.
Da gaske kuwa?
Da gaske har ga Allah. Ai iyaye iyaye ne.
To su ma fa ana ganin cewa uwa awon ya zo daidai da daidai, kai ma kuma ɗa ne a gurin shugaban.
To dai mu tafi da iyayena gaba ɗaya, wayanda na sani suna asalin iyayena, mu tafi can gaba ɗaya mu je mu ci arziki.
A yi uba huɗu kenan.
Eh, kuma eh.
To wannan kana da biyu ka tafi da biyu ka
Eh, ya zama huɗu kenan.
To kun ji dai masu kallon mu yadda yake faɗa cewa shi fa ba zai rabu da wannan, amma dai ina ganin anya ba ya ji kunya wata budurwarsa ba ne ba inda kai ya ce kaza ko kuma a ɗauke shi a wani abu. Ai dai da ka ɗan gaya mana gaskiya, tunda daga ni sai kai ya kamata ka gaya mana gaskiya.
A gaskiyar lamarin nake gaya ma, ba magana.
Gaskiyar lamari.
Gaskiyar lamarin nake gaya ma.
Ka taɓa mallakan miliyan 20 kuwa?
Ba mallaka ba, na mallaki 10 ne.
Ka mallaki 10 a can?
Eh, ya 10 dai 10.
To a can fa kana ji inda shugaba mai ci a yanzu ake hasashen cewa ɗansa yana daga cikin na huɗu a jerin 'ya'yan masu kuɗi. Kuma a ce shugaban ƙasa ya kira ka, kai maimakon ka zama na biyar.
Eh. A to ni ma ina jira garin da ma zan fi shugaban ƙasar da wancan yaron asal ɗan gidan ba zan iya ma biyan kuɗi, ba matsala ba ne.
Sunana Arfat Umar Mailaya Katsina.
To idan kai ne haka ya faru da kai, koya za ka yi?
Gaskiya idan ni ne hakan ya faru da ni, har ga Allah dama ni asali na ba son talauci nake ba. Wannan rayuwar ana haƙuri da ita ne. Komawa zan gidan da na fito.
Gidan da ka fito ka bi tawagar shugaban ƙasa ko kuma a'a ka zauna da wayanda suka ɗauki ɗawainiyar ka har shekara 30?
Gaskiya wanda suka ɗauki ɗawainiya ta zan iya ba su haƙuri, su yi haƙuri in na tafi can gidan shugaban ƙasa in riƙa turo masu da abin da za su ci.
To ai ba zai ba ka samu wannan damar ta turo da abu ba, in ka tafi can ka tafi fa kenan. Kawai ka tafi kenan.
To gaskiya su yi haƙuri, zan koma gidan da na fito.
Ta zahirin gaskiya idan ni ne ba zan bi su ba gaskiya. Zan zauna a nan inda nake, inda na taso a nan na saba dama, in matalauci ne na saba da shi. Amma kuma akwai a wajen na saba da shi.
Anya a zamanin nan na yanzu.
Amma ba zan a wannan zamanin din. Ai ɗan zamani ne.
A wannan Dakata, a wannan zamanin a ce tawagar shugaban ƙasa wadda in ka je can aljannar duniya za a kira kenan.
Aljannar duniya, wanda suka riƙe na su ne aljannar duniya.
To nan in ka dawo fa, in ka dawo watakila ma talla za su dora ma.
Ba matsala, zan yi tallan. Ban yi tallan. Da ka san me nake yi? A
Sunana Amin Abba Wabili.
To idan kai ne hakan ya faru da kai, ya za ka yi?
Eh to hakan dai zan yi ƙoƙarin in fahimtar da iyayena da suka raine ni tsawon wani lokaci a rayuwa cewa wannan wata dama ce da Allah ya bayar wadda su ma idan na tafi na same ta su ma za su samu kwanciyar hankali da jin daɗi, domin ba zan manta da su ba.
A'a, shi fa shugaban ƙasa ba zai baka damar ka ci gaba da mu'amala da wa'anda ka rabu da su ba. Zai saki jiki ya baka damar ka sake sabuwar rayuwa tare da shi.
Eh haka ne, amma duk da zan yi ƙoƙarin sake sabuwar rayuwa, tunda dai ba zai cire zuciyata ya ɗauko wata ya sa ba. Dole dai zan rinka tunaninsa a cewa a matsayin waɗanda suka wahalta mun a rayuwa.
Amma dai za ka bi tawagar shugaban ƙasa kenan.
Abin da nake so ka fahimta, dole za mu bi tawagar shugaban ƙasa, sannan su kuma za mu yi ƙoƙarin kyautata musu a matsayin iyayenmu na baya.
To idan ka kalli fuskarsa kaga kwata-kwata babu ta yadda kuka yi kama, ya za ka ce kenan?
Eh to ai zai kasance ko da ba mi kama ba, zai iya yiwuwa na yau kamar uwata ne wadda kasancewar ba sa tare da
To idan ka kalli uwar ita ma kaga ba ku yi kama ba, ya za ka ce?
Eh to sai in fatan alkhairi, haka Allah ya tsaro min rayuwata na kasance dan iyaye biyu.
To Ka kaddara kai ne haka ya faru da kai, ya za ka yi kenan?
Na Rabi Nasiru. Ai ni ba wanda zan bi, iyayena ina tare da su.
Anya ma Rabi ka ga tawagar shugaban ƙasa yadda za ka ga.
Ai ba shugaban ƙasa ba, idan shugabannin duniya ne ba wanda kamar iyayena. Haka zan
To shi ma ai an tabbatar kamar sun ɗora kwamfuta sun ga cewa iyayenka ne.
Eh to sai dai in na bi su kawai in bi kuɗi. Idan na bi, idan na je na samu abin da na samu na wajen iyayena. Amma ina tare da iyayena ne.
Shin za dai ka ɗan bi kenan sai ka dawo?
Zan bi mana, tunda shugabannin ƙasa ba wanda ya kai su kuɗi.
Sai ka dawo daga baya.
Sai in bi in ci kuɗi in zo in dawo wajen
To idan ka je kwana ɗaya biyu kuma aka ƙi baka damar dawowa fa?
Eh, zan iya tsaya haƙurin in yi wata. Idan ne wata abin na ga na samu alheri in gudu, in ban samu ba in ƙara wani watan.
Kai dai a taƙaice kawai zama za ka yi ka ɗan yi wa'azinka kuma za ka zauna.
Zan Zan ɗan zauna dai ko yaya.
Na gaya ma magana ta zahirin gaskiya, idan ni ne ba zan canza gida ba. Inda na taso ɗin nan dama in ma wahala ce na saba shi a nan. Kuma ai ba ni kaɗai ba ne ba, akwai mutane a cikin gida. Amma daɗi ne na saba ji.
Ka duba tawagar shugaban ƙasa inda a rana ɗaya za ka iya zuwa ka
Shugaban ƙasar me? Shugaban ƙasar me? Duk tawagar shugaban ƙasar nan da kake magana, a rana ɗaya dukansu za su iya mutuwa gaba ɗayansu.
To ai a hakan a gidan ma kana cin tuwon miyar kuka.
To a gidan shugaban ƙasar ma tuwon ake ci ai.
washe gari. A gidan shugaban
Allah, tuwo ake ci, sai dai amma ka ce nasa da kaza. Amma wallahi tuwo ne ake ci. Yawwa, sai dai ka ce ana cin tuwo mai kaza. Amma wallahi gidan shugaban ƙasa ana cin tuwo.
Ana cin tuwo? Kai ka taɓa zuwa ne?
Ƙwarai da gaske. Na taɓa zuwa mana bila. Na taɓa zuwa bila aka kawo mana tuwo.
A kamar dai ina ga ɗakin baki ne.
Wani irin ɗakin baki? To dama ɗakin cikin shugaban ƙasa za su soke ni. Ai ɗakin bakin dama aka soke ni.
To muna godiya.
Yawwa.
Gaskiya ni idan ni ne haka ya faru da ni, gaskiya ni ba zan bi shugaban kasa ba. Magana ta lillahi wa rasuli, iyaye na zan bi.
Haba malam, ka duba alatin aljannar duniya fa kenan. A shugaban ƙasa ina ga ko gwamna ne na mama, ka faɗi gaskiya dai.
Wace aljannar Ai shugaban kasa ko gwamna, ai duk yadda kake da su ko suke jagorantar ka, ai ba su fi iyayenka ba. Iyayenka su suka kawo ka duniya, su ne cinka, su ne shanka, tun kana ɗan yaro ƙarami suke renon ka har ka tasa ka girma. Kamar ni yanzu a ce ga iyayena kawai zai tafi wani gurin shugaban kasa ko gwamna wai je mu shine
Nan fa wala Allah ma idan ka dawo kai za a ɗan ɗorawa haka dai ɗan kayan abinci ne, watakila tallan turmi ma kake yi haka.
Ai ba wani zancen tallan turmi, a kawai iyayena iyayena ne kawai, ni su zan bi, ba ruwana ni da wani wai wasu iyaye ko.
Anya dai ba kunyar sarkin ka na ko iya da ido da kyamarar ba ka yi.
A ba wani kunyar sarki, ni wani kunyar sarki, ai ni ba ni da zance wani, kawai ni da iyayena zan bi, ni ba ni da wata magana. Malam, je ka wani gudu.
Eh, shugaban ƙasa fa shugaban ƙasa ne. To ai su ma dai ko da ba haka ba shi ma shugaban ƙasa ai uba ne a gurinka. Dole ai su ma iyayen idan ka koma ma za su iya ma duka wallahi. A ce ga wannan arziki ya zo ma har gida, kama tsaya wani shawarwari. Sai dai irin ɗan saƙon nan, irin wane ba wane kaza wane kaza, irin suna lafiya lafiya lau ba tunda ka zauna dama a gidan ba zama za ka fita kwanciya ko ina ne za ka je ka tafi kai sana'a ka yi kasuwancin ka, ka nemo kuɗi ka kawo ka zo ka yaga musu, shine albarkar dama. Gaskiya ni zan tafi amma zan ɗauki abin kamar kasuwanci. Yau na tafi harkar kasuwanci, zan yi wani deal ɗina idan na samu contract kaza ko tunda shekara 4 ne dama, wataƙila ya ci biyu mu je mu ƙarasa biyu da su, daga nan kuma ni ma zan yage, ko ya ci ɗaya in je in ƙarasa uku, ko kuma a'a idan huɗu ne su yi haƙurin shekara 4, amma zan dawo da nauyi. Dan Allah ya kashe ni ma ya za su yi haka, za su yi haƙuri ko ba haka ba? Gaskiya gaskiya gaskiya.
A taƙaice dai ba za ka zauna.
To da duka duka dai da aka muka kawo ƙarshen wannan shira tamu, sai kuma ranar Juma'a mai zuwa da yardar Allah inda za ku ƙara jin mu da wani sabon shirin da za mu kawo wa masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida na talabijin ɗin zamani wato Hafiz TV. Muna godiya da fatan za ku biyo mu domin kuma ba mu shawarwari da kuma ba da wani labari wanda zai jawo hankalin al'umma. Sai ku bizarce mu a shafinmu na YouTube mai suna Hafiz TV ko.